Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal. Wanda marubuciya na Hafsat ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Misozo, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Karɓar makullin motar mahaifin nasa ya fice wajen farfajiyar motocin gidan. Ya shiga motar da basmala da addu'ar hawa abin hawa, sannan ya tashi motar har zuwa sashin Ummi. Dalal ce ta fara fitowa, ta buɗe gaba ta zauna. Hafiz ya daure yana kallon waje ta windo ɗin wajensa. Ƙamshin da ke tashi daga jikinta sai tsuma shi yake yi, ƙaunarta na kuma ninkuwa. Hawayen da ke neman zubo masa ya daure ya maida su ciki. Ta ɓare ledar Maltesers chocolate tana ci. "Bismillah." Ta faɗa tana miƙa masa ledar. Ya girgiza kai, "Na gode, ban yadda ba, sai ka sha." Murmushi yayi ya karɓa, ya zan yi tunda soulmate ɗin twins bro ta bani. Shagwaɓar ta ta taso a lokacin bata ma san ta yi ba, ta narke idanu tana zuba masa su haɗi da turo baki gaba. "Ni ba ƙanwarka ba ce?" "Ita ce," ya faɗa yana sanya chocolate ɗin cikin bakinsa. "Shanye duka, ina da wata." Karɓa ya ajiye inda ake saka abin ajiya yana murmushi. "Oh Ummi, ba na son yin latti. Maybe suna magana ne." Ya samu kansa da bata amsa domin yanayin yadda suke su biyu ɗin nan daɗi yake ji. "Eh, maybe kam." Tana gama faɗa wayarta ta fara ƙara, ɗauka tai tana amsawa. Hafiz yana jiyo sanda Habib ke ta bata haƙurin yana cikin kotu ne, shi yasa bai ɗau wayar ba. "Ba komi Habib, ga twins bro ɗinka ma baba ya sa ya ajiye mu." Bai ji me Habib ɗin ya faɗa ba, ya ga ta miƙa masa wayar, karɓa ya suka gaisa da shi, sannan ya mayar mata, suka yi sallama ta ajiye. Hafiz ya sa hannunsa kan rediyo zai ji labarai, kawai ya ji sun sako waƙa. Duk da yana son waƙar, sai ya samu kansa da son ya canza ta domin waƙar kalamanta tana fama masa zuciyarsa. "Sorry, don Allah ɗan bar mana, ina son waƙar, ya ma sunanta? Slowly." Ya faɗa yana zare hannunsa daga kan radio station ɗin. "Oh, haka ne, Slowly." Cikin haka Ummi ta fito ita da Alhaji Saifuddin suna ta ‘yar maganarsu suna dariya. Ya yi hanyar wajen wata motarsa, ita kuma ta leƙo da kanta ta ƙofar motar da ta buɗe. "Afuwan na tsayar da ku, ku je kawai zai sauke ni. Hafizullahi, Allah ya albarka, Hayati Allah ya bada sa'a." Sallama suka mata, Hafiz ya ja motar suka fita daga gidan. Waƙar Slowly na ta tashi. Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Dalal na ta bin waƙar tana limshe idanu. Hafizullah ya ja dogon birki a gefen titi yana mai kifa kansa a sitiyari. Zazzaƙar muryarta, fuskarta, ƙamshinta, kai komai nata ɗawainiya ya shiga yi da shi. Daga lokacin da ta shiga cikin motar ya nemi nutsuwarsa ya rasa. "Lafiya?" Ta tambaye shi cikin kiɗimewa. Ya ɗaga jajayen idanunsa yana kallon ta tamkar zai haɗiye ta don ƙaunar da yake mata. "I'm sorry." Ya faɗa a wahale yana jera numfashi. Jakarta ta zuge ta ɗauko ruwa ta miƙa masa, "Sannu, sha ruwa." Karɓa ya sha ya ajiye a gefe yana sauke zuciya. "Thank you. Most welcome." Ya ci gaba da tuƙi yana gyara madubin gabansa. "Ina ne ma? Sorry, asibitin Malam, okay." Ya kare titi ya ɗau hanyar Aminu Kano suka ci gaba da tafiya Dalal na bashi direction har suka ƙarasa inda za ta sauka. "Nan yayi." "I, sosai ma." Ya zare seat belt ɗin jikinsa ya fita ya buɗe mata motar. Mutane sai kallon su suke. Ta fito ta tsaya tana gyara zaman igiyar ID card ɗin wuyanta. Ya tsaya yana kallon ta, ita ma shi ɗin take kallo. "Ƙarfe nawa zan dawo ɗaukar ki?" "Well, ya danganta gaskiya, idan ba marasa lafiya da yawa ba zan jima ba, idan suna da yawa to zan jima." "To ya?" Wani ganyen bishiya ne ya faɗo ya sauka kan jikin mayafin da ke yafe a kanta. A hankali ya sa hannunsa ya cire shi. "Thank you. Zancen ɗaukowar, zan dawo na jira ki. Zan wahalar da kai. Ban wayarka na sa maka namba ta, idan na gama I will give you call. Okay." Ya zaro wayar tasa ya miƙa mata, karɓa ta ta daddanna lambar ta ta kira. Ta kira wayar ta ta yi ƙara ta miƙa masa tana saving number. "Zan kira ka insha Allah." Ya kaɗa kai. Ta shiga ciki tana ɗaga masa hannu, shi kuma ya koma cikin mota ya zauna. Lambar tata ya tsira wa idanu kai ka ce Dalal ɗin yake gani. Ya saving sunan nata da SDB.
Ya ja motar ya koma gida, kai tsaye ya wuce ɗaki ya kwanta saboda yadda jikinsa ya ɗau zafi, kuma ya san ganin Dalal ne ya sa ciwonsa ke neman tashi. Maganinsa ya ɓalla ya sha, cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya awon gaba da shi. Can cikin baccin ya jiyo wayarsa na kukan agaji. Ɗauka ya sa a kunnensa, "Hello, na'am, oh sorry. Na fara bacci ne, okay ga ni nan. No, it's okay." Miƙewa ya gaba ɗaya kayansa sun yi squeezing, 1:30 har ta yi na rana. Da sauri ya shige banɗaki ya yi wanka haɗi da alwala. Ya zura bathrobe ya sa ya isa drawer ɗinsa ya ciro wasu kayan ya kimtsa komai. Sannan ya faffesa turare, sallaya ya shimfiɗa. Sai da ya yi sallah ya idar tukunna ya miƙe bayan ya shafa addu'a ya fita. Kai tsaye ya wuce asibitin Malam Aminu Kano. Har inda ya kai Dalal ya faka motar ya fito ya zagaya wajen ɗaya ɓangaren. Ya tsaya yana kiranta a waya. "I, ina waje." Tana cire wayar daga kunnenta ta miƙe ta harhaɗa kayanta a jaka. "Doktora, yanzu tafiya za ki ki bar ni?" Cewar Dr. Faiz abokin aikinta. Dalal ta yi dariya ganin yadda ya kamar zai yi kuka. "Ka dinga gama aikinka da wuri. Na tafi, sai gobe insha Allah." Fitowa suka yi da Dr. Faiz ɗin. Ya mata rakiya tun daga nesa ta hango Hafizullah yana tsaye ya jingina da mota. Yana danna wayarsa, ƙafafunsa ya haɗe su, sanye yake cikin wasu kayan da suka amshi zatin haibarsa. Kai tsaye za ka ce Habib ne saboda kamar su ɗaya. Sai dai hasken fatar Hafiz ɗin daban take kuma kowannensu yanayin shigarsa daban. Gaba ɗaya dai taste ɗinsu ba ɗaya ba ne. "To Doktora, bara na koma sai goben. Thank you, Dr. Faiz." Hafiz ya buɗe mata ƙofa ta shiga ya koma mazauninsa ya zauna yana tada motar da addu'a. "Thank you, Hafiz." "Okay." Ya ja motar suka fita daga asibitin sai ƙamshi ne ke tashi na jikinsa. Dalal ta buɗe hanci tana shaƙar ƙamshin. "Ki yi haƙuri, na fara bacci ne na tashi. Kuma na yi wanka na yi sallah." "Okay, oh please ba komai. Ai ni ban ma san ka ɗau lokaci ba." Wayarsa ce ta fara ƙara, alarm ne ya shiga yi zai katse kuma danja ta ba su hannu su wuce. Dalal ta sa hannu ta katse tana bin screen ɗin da kallo. To Tame and Taboo by Sigmund Freud. Sure, kina karanta book ɗin? Literally yes, one of my favorite so far. Wow, finally, na sami mai karanta books ɗinsa. Kana da wasu? Eh, ina da soft and hard copy ɗin wasu book nasa. Can you? Yes, zan tura miki. Thank you so much, Hafiz. Sannu a hankali Dalal ta shiga jan Hafiz da hira saboda ta karanci yanayinsa ɗazun a mota. Yana tattare da damuwa ga ciwon da ke tattare da shi. Hafiz ya ɗan saki jiki da ita yana amsa mata. Suka koma gida gabansa na tsananta bugawa. Habibullah da dawowarsa kenan ya tsaya yana kallon shigowarsu yana dokawa Dalal ɗinsa murmushi haɗi da ɗaga mata hannu. Hafiz na ƙarasa fakin ya fito daga motar, Dalal ma ta fito ya rufe motar. A tare suka ƙarasa wajen Habibullah, Hafizullah ya ba shi hannu suka gaisa. "Bari na wuce ciki." "Okay bros, thank you so much. Sarauniya, mu je kin kwaso rana." Dalal ta yi dariya tana kallonsa suka jera a tare suka yi sashin Ummi ta juya suka haɗa idanu da Hafizullah da ke waiwayenta shi ma. Ɗaga masa hannu ta yi, Hafiz ya mayar mata da murmushinsa mai tsada. Sannan ya shiga cikin sashinsu bayan ya sallama. Hajiya Ziyada na ta doka masa sannu ya sunkuya yana zare safar ƙafafunsa, amma yaushe za mu koma sabon gida? Mamaki cunkushe kan fuskar ma ta juya tana kallonsa. "Me ka ce, Hafiz?" Ya saita muryarsa da ke rawa yana dafe kansa da hannuwa biyu. "Mu koma sabon gida ma." Ma ta ajiye kofin ruwan zafin da take sha a kan center table ta fuskanci Hafiz sosai. "Me yasa kake so mu koma yanzun? Kwanaki na neme ka da maganar ka ce nan ɗin ya fi ko?" Ya sauke numfashi yana girgiza kansa, "Nan ɗin ne kawai ba na so yanzu." "Ban gane ba ka so ba, Hafiz. Shin wani abun aka maka da yake ɓata maka rai a nan ɗin?" Ya girgiza kansa alamun a'a. "Ko akwai wata damuwar da ke damunka daban ne, Hafiz?" Nan ma ya sake girgiza kansa alamun a'a. "A'a, to na menene za ka ce mu bar nan? Ka san yaya ba yadda zai yi ba kuma nan papanku ɗazun ya yi min voice. Ya yi min voice na cewar za mu koma Luxembourg da zama na shekara ɗaya. Wai ya riga da ya yi signing ba yadda zan yi. Na kira yayan na shaida masa, ya ce babu damuwa mu koma ɗin. Ya cire hannuwa da ya zabga a haɓa kafin cikin nisawa ya ce, "Yaushe za ku tafi?" "Ina tunanin watan gobe haka.
Ko zuwa na gaba idan mai duka ya kai mu. Miƙewa tsaye ya yi, ma ta kalle shi. Zauna, ai ba mu gama ba. Komawa ya zauna kansa na ƙasa. Hafiz, ni mahaifiya ce a wajenka, idan har ka amince ni ɗin uwa nake wajenka, ka sanar min da damuwarka, kada ka ɓoye min komai. Mene ne yake damunka? Wanda ya sanya maka lokaci ɗaya ka ji ka tsani zaman nan ɗin. Mene ne? Hafizullah. Kasa magana ya yi, zuciyarsa na masa zafi, idanunsa hotunan fuskokin Dalal kawai suke ɗauko masa da na tagonsa Habibullahi. Cikin rawar murya ya dubi Hajiya Ziyada, ma, wallahi babu wanda ya min wani abu, kawai ji ne zaman nan ɗin ya ishe ni. To ka ci gaba da addu'a Hafizullah, kamar yadda ka saba koyaushe. Ƙila sharrin shaiɗan ne. Bayan shekaru abin da kuke burin samu da mu baki ɗaya ya samu, ai farin ciki za ka ci gaba da yi har Allah ya sa ta dawo ɗakinta. Insha Allahu ma, abinci fa? Zauna ka ci. Tom, bara na wanko fuskata. Tom ɗan albarka. Miƙewa ya shige ɗakinsa, ya jima a tsaye kafin ya shiga ban ɗaki ya ɗauraye fuskarsa ya koma ɗakin. Ya zauna a kan gado yana jujjuya kansa, ya Rabbi, ba na son mace ta shiga tsakanina da ɗan uwana. Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Allah ka ba ni haƙuri da dangana. Ya share hawayen da suka ziraro masa ya miƙe ya fita wajen ma. Ta zuba masa abinci ya fara ci tana jansa da hira, idan ka gama sai ka sha magungunanka ko? Ko sun ƙare ne? A'a da akwai. Yawwa to. Ya ajiye plate ɗin akan tebur yana goge bakinsa da tissue. Ina su Basma? Sun bi su Aya wajen malam ne koya musu karatu. Ok, bari in sha maganin. Tom Hafiz, ka ɗan kwanta ka huta ma ka ji Tom. Ya koma ɗakinsa yana rufewa da muƙulli. Zama ya kan gado hannunsa ɗauke da ruwa. Ya janyo ledar magungunansa ya ɓalla ya sha. Agogo ya kalla, lokacin sallah bai yi ba. Ya janyo fulo ya ɗora kansa. Zai fara tunani kenan wayarsa ta shiga ƙara. Ganin lambar waje ce ya sa ya yi hanzarin ɗauka. Hajiya Maimunatu ce, gaisawa suka shiga yi. Hafiz murmushi faɗaɗe kan fuskarsa. Me kika ji mama? No, ba komai, insha Allahu yana nan. Ɗazu muka rabu. To mama, a huta lafiya, a gaida su Gwaggo. Ajiye wayar ya yi bayan ya saving number. ‘Yar wayar da suka yi da mahaifiyarsa ya sa bai zurmama tunani ba. Magungunan suka fara ɗaukarsa, tuni bacci ya awon gaba da shi. Dalal fitowa ta daga wanka ta zauna a kan kujerar madubi tana kallon kanta. Hair dryer ta sa tana busar da gashinta, riga mara nauyi ta zura tana bin lafiyar gado ta kwanta. Tunani ta shiga yi har ya gangaro kan rayuwar Habibullah da Hafizullah. Nisawa ta tana kuma nazartar halayen tagwayen mabambanta. Ƙofar da aka yi knocking ne ya sa ta ɗan ɗaga kai tana jiran mai shigowa. Hayati, ko bacci kike? A'a Ummi. Ok. Umma ta shiga ɗakin tana mai rufe ƙofar. Ai ina ta ƙwalla miki kira baki ji ba. Wallahi daga ban ɗaki na fito. Ina drying gashi na ban ji ba Ummi, ki yi haƙuri, ai na san baki ji ba. Za mu fita ne dubiya. ‘Yar abokin sa Alhaji ce ba lafiya. To Ummi, sai kun dawo, Allah ya bata lafiya. Allahumma amin. Ko za ki sauko ƙasan? Ba kowa sai Fanna. Ok Tom. Ban bayan Ummi ta suka sauka ƙasan tare, ta zauna a falo ita da Fanna. Hausa fim ake yi a tashar TV, Fanna ta mai da hankalinta gabaki ɗaya kai. Dalal kuma ta yi jigum a kan kujera. Cikin haka Habibullah ya kira ta a waya yana janta da hira haɗi da shaida mata zai je zai zo zance anjima. Habibullah na kammala waya da Dalal Faruk ya leƙo da kansa ta ƙofa. Allah ya bar mana yayarmu. Habib ya dariya yana kallon Faruk, kar dai ka ce laɓa kai min, kai haba wannan. Wane mutum? Na kusa ƙarasowa ƙofar kenan na jiyo kana sarauniyar zuciyata. Ki yi tsumayi na, tuba nake yaya. Habib ya murmushi yana kallon ƙanin nasa, ba damuwa, to me ke tafe da kai? Baba ne ya ce ka zo, yana ɓangaren Mama Ikilima. Ok, ga ni nan. Da hanzari ya miƙe ya gyara kayan jikinsa haɗi da faffesa turare ya fice wayarsa a hannunsa. Kai tsaye ya nufi ɓangaren Mama Ikilima da ‘yan biyun ƙannensa ya fara cin karo. ‘Ya'yan Mama Ikilima sanye cikin hijabai sun fito. Yaya, ina wuni? Suka haɗa baki wajen gaishe shi. Lafiya ƙalau biyun mama. Malam ya zo ne? I, tun ɗazu, makara muka yi yau. Nasirin ta amsa mishi. Aliya ce gefe riƙe da Alƙur'aninsu. Ok, Allah ya ba da sa'a. Amin yaya. Shigewa ya yi ciki bayan sun gaisa da Mama Ikilima a ƙaramar falo, tana tsaye kan ma'aikatanta suna goge-gogen falo da mopping. Kumra na kamfanin turaren Yarwa Incense and More. Baba, barka da rana.
Barkanmu, ya aikin? Alhamdulillah baba. Yauwa, ka sa ɗan uwanka a gaba. Ku je ka taya shi ya yi rijistar komai na ɗan ƙasa, kama daga banki, katin zaɓe, buɗe masa folder a asibiti, ku je headquarter na NYSC Dept. Nan ma ka taya shi ya kammala komai na bautar ƙasa. Kana ji ko? To baba, insha Allah. Allahumma amin. Ya shari'ar marayun nan kuwa? Alhamdulillah baba, mun ƙwato musu filayensu. Suna ta godiya, sun ji daɗi sosai. To alhamdulillah, haka ake so. Allah ya ci gaba da ɗora mu akan turbar gaskiya. Allahumma amin baba. Habibullah ya duka yana masa salama, har ya kai bakin ƙofa Alhaji Saifuddin ya kirawo shi. Yawwa, zo nan Habib. Komawa yana rusunawa, ga ni baba. Yawwa, kai mun yi magana da Naja'atu, kana son ɗiyar wajenta ko? Ba na son shiririta. Habibullah na sosa ƙeyarsa yana dashare haƙora. I baba. To alhamdulillah, ku ci gaba da daidaita kanku, sai a fidda rana a yi. Son samu a haɗa da tagonka. To baba, Allah ya saka da alkhairi, amin amin. Shikenan, tashi ka je. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.